Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Juya wayar Mommy ta ringa yi a hankali har Anty Nusaiba ta ƙaraso. Mommy, da wa kika gama waya yanzu? Matar gwamnan garin da Nadiya ke schooling. A Mommy, ya aka yi ta samu numban ki? Haba Nusaiba, ya kike abu kamar baki san halin 'yar uwanki ba? Ta je ta yi wani rashin jin ne ga dukkan alamu, shine aka karɓa namba na, gashi yanzu na ji tana roƙona wai in bar ta ta zauna a gidanta za ta fi samun kula. A Mommy, kar ki yarda, zamani mai wuya, daga kiran waya bai kamata ki saurin amincewa da ita ba. Ta je makarantar nan ta zauna ya fi mata. 8:30 p.m. ko ina na makarantar ya ɗauki haske, wasu lafiyayyun motoci sun cika ko ina da ina na Love Garden zuwa ta bayan hostel ɗinmu. Kausar ne ta fito saye cikin wani riga mai jikin roba-roba marar nauyi ya sauka gwiwarta kaɗan, ba brassiere ko pant a jikinta, sai kimono ta ɗaura a saman kayan, ta ɗaura wani jibgegen hula Dubai Designers. Dama lissafinta ba mayafi ta zo ta raɓa, ta sunsuna wa security on duty kuɗi, ta shige motar Prof Namadi suka wuce hotels. Hirar karatunsu suka yi sama-sama, inda ya bata ƙwarin gwiwar in dai suna cikin department ɗin, to ba ita ba daidai da ƙawayenta ba samun carry over in an yi jarabawa, ko da kuwa ba su rubuta fefan ba. Godiya ta yi masa sosai suka ci gaba da hira. Tana ganin ya soma tattaɓa ta, ta fakaici idonsa ta danna recording. Cike da gwanincewa irin nasu na manyan professors suka saba sarrafa duri kala da iri yake sarrafa ta. Sai da ya gama shanye ta da sumba, kana ya sauko ya sha mata nono, ya sha, ya murza, ya tsotsa, ya lailaye nipple ɗin tun tana jin daɗi sai da ta fara jin yana mata zugi saboda zugin wuya. A hankali ta kamo hannunsa ta ɗaura a kan durinta. Prof, nan zaka taɓa. Ouch! Wani killing smile ya yi, shi dama haka yake so ya lallasa yarinya ta haukace da sha'awarsa kafin ya ci ta. A hankali ya kai hannunsa kan durina yana shafa bakin, yana saka idonsa 'yan fice-fice na tatattun 'yan duniya cikin nata. Da sauri ta lumshe ido, ai kuwa ya karkata cinyarta ya kamo tsokan ass ɗinta ya maka one side. Duka a take yi. Wani girgiza ya kama cis a kan katifan. Ɗan ƙaran murna ta saki, ta haɗa hannunta guri guda ta matse ƙirjinta waje guda, nonuwanta suka haɗe suka ba da wani shape mai kyau. A take ya fara zirar da miyau. Bai aune ba sai da ya ji ya soka mata yatsa a saman duri, ɗan ƙara ta saki, ya ƙanƙame hannunsa. Ke Kausar, banni in more gidan daɗinki. Wai fa dama kin ji ruwa kuwa? A hankali ya saka yatsarsa ɗaya yana murzawa a cikin durin yana lanƙwasa yatsarsa yana burgawa, jikinsa shivering ya kama yi, tana riƙe masa hannu. Ah ah, da daɗi, ka yi a hankali don Allah. Yatsa ɗaya ya ƙara ya zama biyu, ya ci gaba da fingering ɗinta yana zurawa yana zarewa. Ihu ta ringa yi, shi kuma yana nishi kamar bunsuru, muryarsa duk ya cika ɗakin. A hankali ya zaro yatsunsa biyu da yake ƙwaƙule mata duri da shi ya kai fuskarta yana nasar ruwan maniyyi ɗinta. Me kika gani? Ruwa, ruwan da ba a samu a ko'ina sai a gindina, wayyo. Kai mata baki yayi da sauri ta wawure shi ta soma tsotsa tana girgiza kai. Gindinta na mata ƙaiƙayi yana tsukewa yana saki yana malalo da ruwa. Shafa ta ya ci gaba da yi, a hankali ya ɗaura harshensa akan clit ɗinta yana walainiya da shi kamar dafin maciji. Haka yake wul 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 akan doctor tsakanta. Ihu ta fashe da shi, ƙaiƙayi, ƙaiƙayi prof, wayyo ka ci ni, ni buranka nake so, ka saka min buranka. Ah! Lashe gindi ya ringa yi daga sama zuwa ƙasa kamar ya samu alawa. Sai da na ba uku gyara. Haka take dukan katifan wani irin ruwa yana daɗa tuttuɗowa. Kai wani aiki sai tsofaffin 'yan hannu. Cikin rawar baki ta ce, ni ma zan sha, zan sha. Me zaki sha? Gindi tushen daɗi. Gindinka buranka, wash. Kawai sai dai ta ji basamudan bura a cikin bakinta. Da ƙarfinta ta wantsala ta koma samansa ta kama tushen buransa gurin maransa ta riƙe tana talawa daga sama-sama zuwa ƙasan tana karkaɗa harshenta akan tsinin buran wajen twist ɗin. Tana saƙa harshen a saƙon buran tana ɗan caccakawa. Ta kama kan nononsa da ɗayan hannunta tana mulmulawa. Wani nishi ya saki ya ware cinyoyinsa yana kallon nonuwanta suna motsi a hankali, ji yayi kamar ya cafko su. Ai kuwa ya bi shawarar zuciyarsa ya kai hannu zai taɓa kenan kawai ya ji ta fara shanye buransa da ƙarfi. Ji kake bab bab bab.
Sai ka ce ana gwatso a bakinta. Ah, girgiza kai kawai take yi tana bubbuga buransa a bakinta da ƙaƙƙautawa. Ihu ya shiga yi yana zullo yana ɗago maransa sama. Da sauri ta zaro buran ta tofa ma tsinin yawu tuf, sannan ta maida a baki ta ci gaba da sha tana shanye tsayinsa tana haɗiyewa duka a bakinta, sai leɓɓanta sun taɓo gashin maransa. Wani nishi yake yana nishi nishin boko. Oh yes. Yes. Danna kanta ya rinƙa yi da ƙarfin tsiya, ita kuma ta tattaro jakan golayensa tana daɗa cusa gindin a baki kamar za ta haukace. Oh yeah. Cinye kawai cinye. Ya danna yatsarsa a ramin tsaka ta kashinta da yake hangowa a buɗe. Wani zullo ta yi ta cika shi, da sauri ya fara nishi. It's okay, it's okay, it's okay. Come on, let me fuck this tsuliya. Da sauri ta buga masa gatsu a danna buransa cikin gindinta ya fara mata doggy. Ya kama nonuwanta katamau kamar ya riƙe linzamin doki, haka yake caccaka mata tsuliya yana ƙara burum burum fos fos fos. Anya Kausar kin wa kanki adalci? Ta yaya nonon 'yan mata ba zai zube ba? An maida maki su kamar igiya na ja haka. Sai da ya lallasa ta suka yi zufa sharkaf sannan ya wantsala ta ta koma kwance ya ɗare cikinta ya ci gaba da nitsa mata. Wani doguwar daɗi ne ta kwashe ta. A take ta ji maranta ya ɗaure kamar za ta saki fitsari, ba ta da zaɓi sai ta sake shi, ai kuwa fishar sai ga maniyyi ɗinta na zuba tana nishi, shi kuwa faɗi yake, "Oh sweet, akwai abin da ya kai wannan daɗi? Kaciya na zai guntule, wayyo Allah na." Kawai ya ƙanƙame ta ya saki mata ruwan maransa gaba ɗaya. Kausar bata tashi kunna musu record ɗin ba sai a aji, suna jiran shigowarsa don period ɗinsa ne zai zo ya musu pharmacology, darasin magunguna. Sun kai su bakwai suna zaune sun kewaye Kausar suna jin abin mamaki, ga muryarsa nan zaƙwai-zaƙwai, ni Nadiya mutuwa da mamaki na yi. Dama 'yan iskan ba ɗalibai ba ne har da malamai, yanda yake ihu kamar ƙaramin yaro shi ya bani dariya na rinƙa ƙyaƙyatawa. Kawai sai na tashi na canja seat, su kam suka ci gaba da sauraron abinsu suke yi. A hankali Batula ta kama hannun Tima tana shafawa har suka saurara tas. Sannan Kausar ta kalle su. Yanzu kun yarda Prof kwarto ne? Ke Kausar kina jin daɗin ki wallahi, shi yasa kullum skin ɗinki ke daɗa fresh. To kina shan sperm ta tsuliya da ta baki, ba dole ki yi ɗanye-ɗanye ba kamar mai ciki, maza suna ganin ki suna rikicewa. Kuma ku sha mana, tsayawa zan yi in ci ƙaya? Ai ba ka ci na sai na more ruwan buranka. Tima shiru ta yi ta zabga tagumi, idonta sun cicciko da ƙwalla. A hankali ta ɗan maka ma fuskarta dukan wasa. Ke ya dai? Baby kin tayar min da sha'awata. Wallahi gindi nake son sha. Wayyo ta ci na, to ci na zaki yi? Da gaske nake, kin ji yanda wani ruwa ke ɗiga min a pants ɗis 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 taf daga ba da labarin. A hankali ta janyo hannunta ta danna mata a cikin wandon makarantanta, ai kuwa ta ji pant ɗin ta ya jiƙe jagwab. Anya sannu? Ta ɗan cusa mata yatsa a ciki tana karkaɗa mata ‘yar tsakarta. Lumshe ido take tana mutsu-mutsu tana nishi a hankali. A kunne Batula ta ce, ke ki natsu, a aji fa muke, kar a gane muna wani abu a kai ƙaranmu. Janta ƙasa ta yi ta kwantar da ita a ƙasan kujeru. Ba su damu da fararen kayansu ya ɓaci ba. Sauran suka rufe su da jikinsu, ta damtse mata baki ta ci gaba da ƙwaƙule mata gindi. Ba zato suka ji ana gaida Prof, da sauri Batula ta leƙo. Kai dan ubanku, malami ya shigo. Kwanciya rututu Tima ta yi a ƙasa sai hawaye, wallahi ba zan iya tashi ba. Kausar sha'awa nake ji, in wannan abin bai fitan ba zan mutu. Ke ki tashi. Ba zan iya ba. Da sauri ta miƙe ta bar ta a kwance a ƙasan desk. Tunkaro inda suke yayi, ai kuwa ina kallon fuskarsa na tuna sanda yake ihu, "What is going on here?" Shan kunu Kausar ta yi bata tanka sa ba, sai su Batula ne suka ce "Nothing sir." Suna kallon sa suna guntsa dariya. "It's okay." Ya fara tafiya zuwa step ɗin lectures. Ni kuwa dariya ne ya cika mun ciki, cewa da yayi "It's okay" sai na tuna record ɗinsa. Oh yes, it's okay, it's okay. Da ƙarfi na daki tebur ɗin gabana na fashe da wata mahaukaciyar dariya. Tsit ajin aka yi. Ke lafiya? Stand up. Sa hannu na yi na rufe bakina saboda har yanzu dariya nake ji. Dariyar me kike yi? Ke mahaukaciya ce eh? Girgiza masa kai na yi. To me ya baki dariya? Wani muguwar dariya ne ya ƙara kama ni, a nan na riƙe ciki na ci gaba da dariya. Malam kawai in na kalle ka ne sai in ji ka bani dariya, musamman in ka ce "Yes, yes, it's okay." Habawa tuni 'yan group ɗin su Tima ma suka bushe da dariya saboda sun gane abin da ke sa Nadiya dariya. Waigawa yayi ya kalli 'yan ajin, gaba ɗaya dariya ake yi. Su kuma ni ke ba su dariya don sun maida ni kamar cartoon. A zuciya ya ce, ke fito nan, waye sunanki? Nadiya. Leave my class.
Ba musu na yi hanyar ƙofa, still ina dariya na. Dakatar da ni yayi, amma duk ya tsargu. Meye wani "Yes, it's okay"? Hala tana da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Kausar ne ta miƙe. Zai yiwu sir. Please, ga wata ma bata da lafiya, bari mu kai ta sick bay. Me ke damunta ita kuma? Sir, kamar ER kamar MS. Meye wani ER da MS? Menstrual pain, ER kuma ɗayan da yake kama maza da mata. Take rumfus, yau iskanci suke son masa a aji, wato ER shine erotic. Fita ajin yayi ransa a ɓace, su kuwa suka ɗaga Tima suna kakkaɓe mata jiki. A daddafe suka fita da ita, ko miƙewa ba ta iya yi, suna zuwa suka shimfiɗa ta akan kafet. Gaskiya ƙawata, kina buƙatar a neman maki namiji da zai maki cin yaga-yaga, don bura kike buƙata sosai, ku kwana kuna jan aiki. Don gaskiya in har kika haɗu da irin burar Prof, kin warke kawai. Abin ne gaskiya, burar Namadi duniya ne. Baki gani ko a hantsar wandonsa in yayi stocking kiga abu kus kus kus. So bayan al'amura ne. Cunkushe in wannan abar ta miƙe kai ya salam. Batula ma ji ta yi wani abu ya fara fita mata a gindinta, da sauri ta janye dogon wandonta ta taɓa pant ɗinta, ita ma duk ya jiƙe. A hankali ta kalli Kausar, kin ga yadda kika min da wando ko? A menene nawa a ciki daga sauraron harka a rediyo dan ma ba ku ya ci ba. Ai ni jiya na yi wankan daɗi, yau ma zan je ya ƙara min. Tima da tuni ta cire kaya, kamo hannun Batula ta yi, ta yi fuskar tausayawa. To ni fa kalli tsuliyata, na san ruwan da yake ambulo min naki kaɗan ne. A hankali ta leƙa, ai kuwa ta yi faca-faca har cinyoyinta. Da sauri ta manna bakinta akan cinyar ta fara lashe ruwan gindin Tima da ya fara gangarowa a cinya.